Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan shiri na Wasayal Qur'aniyya, wasiyoyi wanda suke ciki a Alqur'ani wanda Allah ta'ala yi wa bayinsa wasiya a ciki. A yau wasiyar mu za mu fara ta ne da wasiyar wani bawan Allah salihi, wanda wasu malamai suka yi saɓani cewa annabi ne ko kuma ba annabi ba ne, shi Lukman. Allah ta'ala ya ambaci sura sukutum a cikin Alkur'ani da suna wannan bawan Allah. Allah ta'ala da kanshi ya ce wa laqad atayna Luqman al-hikmata an ishkur lillah. Allah ce tabbata mun baiwa annabi Luqman, ko kuma mu ce mun baiwa Luqman inji Allah ta'ala, hikima, muka ce da shi an ishkur lillah, kai godiya ga Allah. Wa man yashkur fa innama yashkur li nafsi. Duk wanda ya godiya, Allah ce yayi ne dan kanshi. Idan mutum Allah ya mai godiya, ya godiya, to yayi godiya ne dan kanshi. Domin godiyar mai godiya ba ta ƙara Allah da komi, sannan butulci mai butulci bai rage Allah da komi. Faɗin Allah ta'ala wa laqad atayna Luqman al-hikma. Menene hikima? Malamai suka ce Allah ta'ala ya bashi hangen nesa, wasu suka ce Allah ta'ala ya bashi annabtaka. A taƙaice da hikima na wani abu ne mai tsada da daraja, domin Allah ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Duk wanda aka ba mu hikima an bashi alheri mai yawa. To Allah ta'ala ya ce mun bai wa Luqman hikima, muka ce da shi anishkur lillah, kai wa Allah godiya. Godewa Allah akan ni'imomi ita ce wasiyar mu ta yau, yan uwa masu daraja. Idan Allah ta'ala yi wa bawa ni'ima, to wajibi ne zamanto mai godiya, domin amfanin godiya akalla guda biyu. Godiya na farko dai, yin godiya sabke wajibi ne. Na biyu kuma, yin godiya yana sa ni'ima ta ƙaru, ya zamanto kariya a gare ta. Duk wanda Allah ta'ala ya yi wa ni'ima, sawa'in ni'ima ce ta duniya ko ni'ima ce ta addini, to yi wa Allah ta'ala godiya, sai Allah ta'ala ya riƙe wannan ni'iman, bi ma'ana Allah ta'ala ya kare ta daga ɗaiɗaicewa ko watsewa ko wance kalewa. Allah ne zai kiyaye ta, kuma dama shi ne bada. Kuma ni'imomin da Allah ta'ala ya mana, idan ana magana godiya, yan uwa masu daraja, ba ana magana akan su wane ba da suke da miliyuka ko kuma biliyuka, ba su ake magana ba. Idan ana magana akan godiya, ana magana ne akan kowa, kowa da kowa. Allah ya muna ni'imomin da wasu daga ciki ma sai an tunatar da mu za mu iya tunawa. Allah ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku yi ƙoƙarin kididdige ni'imomin Allah, ba za ku iya lissafe su ba. Allah ya mana ni'ima mai yawan gaske. Babban ni'ima, yan uwa masu daraja, ita ce ni'imar addini. Allah ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau na cikan ya muku addinin ku, na cikan ya muku ni'imata. Allah ya ce na yarda muku musulunci shine addinin ku. Domin duk abin da mutum zai samu na ni'ima, ni'ima ce, amma babu ni'ima da ta kai ta addini. Domin ni'imar addini za ta sa ka rayu kyakkyawar rayuwa a duniya, sannan makomaka ta yi kyau, sannan kuma tashinka a gaban Allah ba za a tashi cikin damuwa ba. Idan da addini ne mutum zai rayu kyakkyawar rayuwa, sannan kuma addini shine ake yin shi a nan duniya ya amfani mutum a cikin kabari kuma a gobe kiyama haka. Amma duk wata ni'ima ta duniya galiban ana barin ta ne a nan. Amma ku ɗauka ni'ima ta addini, ni'ima ta ilimi, wannan da ita ɗan adam yake komawa zuwa ga Allah. Amma idan kana magana akan da sauran ni'imomi, su ma ana buƙatar ɗan adam ya godiya a kansu. Amma wannan duka ba su kai ni'imar addini ba, ita ce babba. Da haka ko ba ka da komi, in Allah ya ka musulmi, ka yi wa Allah godiya, domin duk wahalar da zaka sha a nan duniya takaitatta ce. Duniya kwana nawa ce? Ya tabbata a cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa za a zo a gobe kiyama bi an ami ahli duniya min ahli nar, mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya amma cikin 'yan wuta. Idan aka zo za a tsoma shi a wuta, sai a mai da shi gefe. Ba a cikin wuta za a mai tambaya ba. Annabi ta yi fayyugu masu gamsa, za a tsoma shi ne sai a hudda shi gefe, sai a mai tambaya, sai a ce hal marra bika na'imun qad, ka taba jin daɗi a duniya? Zai rantse da Allah, kuma da gaske ke a rantsuwar shi, cewa ma marra bi na'imun qad, ban taba jin daɗi ba. Kuma za a zo bi ashaddin nasi bu'san, wanda fi kowa shan wahala da damuwa da kunci a nan duniya, shi kuma min ahlil janna, yana cikin yan aljanna. Shi kuma yana ciki ne za a mai tambaya, domin ita aljanna bambanci ta da wuta shine in an shiga ba a wuta. Sabanin wuta, wasu daga cikin musulmai da suka yi laifi da ya ɗara ladansu za su iya shiga su yi kaso su hutu. Allah ta'ala kiyashe mu gabaki ɗaya. Amma aljanna in an shiga ba magana huta. Yana ciki za a tambaye shi hal marra bika busun qad, ka taba shan wata wahala? Zai rantse da Allah shi ma cewa bai taba shan wahala ba. Kuma abin da ke faruwa, shigar shi aljanna ce ta mantar da shi duk wannan wahala. Da haka inda ɗan adam zai rayu a duniya cikin wahala, amma idan aljanna ce makoma, wannan wahala duk zai manta ta.
Wallahi duk ni'imar da ɗan adam zai samu a nan duniya, idan bai bi Allah ba, ya zamanto ba musulmi ba, yana mutuwa tun a lokacin zai manta. Domin ita ni'imar duniya za ka samu ne wasu su gada, da ƙarshe kuma Allah ya gaji. Allah ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Allah ce lalle mu ne muke gaje ƙasa da duk wanda yake kanta. Allah ce da ƙarshe dai gare mu za a mayar da bayi. Da haka idan mutum ya duba, babban ni'ima ita ce ni'imar musulunci, sai Allah godiya, kuma ya rinka roƙon Allah, Allah ya tabbatar da shi akan wannan ni'ima. Shi yasa aka samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'o'in da yake yawaita yi yana cewa Allahumma ya Allah, ya muqallibal qulub, ya wanda yake juya zukatan bayi, thabbit qalbi ala dinik, ya Allah tabbatar da zuciyata akan addininka. Domin idan Allah ta'ala ya tabbatar da zuciya akan addini, sai kaga aiki yayi kyau. Idan aiki yayi kyau, sai ya jawo ma mutum rahamar Allah. Domin Allah ta'ala ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lalle rahmar Allah tana kusa da masu kyautatawa. Shi kuma mai ihsani tsakanin bawa da Ubangiji shine an ta'budallaha ka annaka tara, ka bauta wa Allah kamar kana ganin shi. Wannan gani na mi na zuci. Fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganin shi da idanunka, fa innahu yaraka, shi Allah yana ganin ka, yana ganin zahirinka, yana ganin batininka. Dan haka ni'ima ta addini da ya kamata dan adam ya kiyaye, idan Allah ta'ala ya hana ya haramta abu, to mutum ya bari. Idan ya ce a yi, mutum ya yi. Wannan shine godiya ga Allah. Sannan kuma ya rinka roƙon Allah ta'ala ya karɓi ran shi akan musuluncin nan. Domin Annabi Yusuf alaihi salam ga mulki, ga annabtaka, ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma fatan shi me za a yi? Ya za a yi mutu akan musulunci? Ya za a yi ya rasu akan addini? Yayi wa Allah yabo da jinjina da kirari. Ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, ka bani wani ɓangare na mulki, ka sanar da ni ilimin mafarki, fatir samawati wal ard, ya wanda ya halicci sammai da ƙasai ba tare da ya gani a wurin kowa ba. Bayan yayi wa Allah wannan yabon gabaki ɗaya, me buƙatar shi? Tawaffani musliman, ka karɓi raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ya Allah ka sada ni da salihan bayi, su ne annabawa. Allah ta'ala ya kashe di kar wanda ya kuskure ya je wa Allah ba tare da yana musulmi ba. Allah ta yi wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku kuskura mutuwa ta riske ku face kuna musulmi. Yasa wani malami yake faɗa cewa wai idan har mutum ya rasu ba yana musulmi ba, to ya rufa wa kanshi asiri kai je lahira. Ba inda za su je lahira, amma me ake nuna mai cewa lahira ba za ta yi kyau ba. Annabawan Allah wasiyar da suke wa 'ya'yansu shine cewa musuluncin nan a riƙe. Wallahi duk wanda Allah ya bawa addini to ya gama yi mishi komi. Dan adam kamata ya riƙe addinin nan gamgam, kai wasa da shi. Allah ta'ala ya ce am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Ko kuna halarce kun zo wurin lokacin da Annabi Yaqub mutuwa ta zo mishi, iz qala li banihi, lokacin da yake gaya wa 'ya'yan shi, tambaye su yake, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta bayana, baya za ku raba dukiyar da na bari ba, da wa za ku yi mu'amala ba shi ba ne, me za ku bauta wa bayana, ni dai na bar ku akan musulunci kuma akan shi na dora ku. Suka ba shi garanti, tabbacin cewa Ubangijinka da ubangijin iyayenka da kakanninka, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq, Ubangiji nan guda ɗaya, mu akan shi muke, akan shi ka bar mu, kuma bi iznillahi akan shi za mu rinka tafiya. Muhallu shahid a nan shine cewa wannan shine abin da ya kamata ko da wani lokaci ɗan adam ya san Allah ta'ala mai ni'ima. Dubi annabawa abin da suke yi wa 'ya'yansu wasiya, domin sun san cewa ina za a. Ita duniyar nan kwana nawa ce? Idan ɗan adam ya tsaya ya dube ta, duk yanda ta yi daɗi karewa za ta yi, kuma duk yanda ta yi wahala karewa za ta yi. Sannan duk jin daɗin da ɗan adam zai samu a duniya, wani ya samu sama da wannan ta ƙare. Kuma duk wahalar da mutum yake ciki, akwai wanda ya fi ka shan wahala, shi ma wahalar ta ƙare. Domin ko ciwo ne ko jinya, daga mutuwa ta zo jinya ta ƙare. Ko jin daɗi da mulki da sauransu, daga mutuwa ta zo duk wa'annan sun ƙare. Ɗan adam dama zai koma ƙasa ne, daga gare ta ne kuma canza a. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Da haka godiya akan ni'imomi da Allah ta'ala ya, babban ni'ima har zuwa ƙarama. Karkare na ni'ima, kowace ni'ima Allah ta'ala zai tambaye mutum akai. Daga cikin ni'imomi yan uwa da ya kamata mu sani kuma mu yi wa Allah ta'ala godiya akan su, ni'ima ta lafiya. Ni'ima da kake gani ta lafiya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon tambaya da Allah zai yi wa bawa a gobe kiyama akan ni'imomi da ya bashi, tambayoyi guda biyu ne. Allah zai tambaye shi, ban baka lafiya a jikinka ba? Allah zai ce, ban baka ruwa mai sanyi ka sha ba? Ruwa mai sanyi wannan da kake gani, ba wanda ya san kimar sai wanda ya sha wahala, wanda ya samu kanshi a halin bulaguro, mota ta lalace da sauransu. Kai dan adam in yana so ya tabbatar da haka, ya dubi Ramadan.
Zaka ji mutum yana cewa in an sha ruwa zan zo. Ba ruwan kaɗai ake sha ba, amma shine ahammu ma yuhibbul insan. A lokacin abin da ɗan adam yake so wa yuridu kuma yake buƙata, babu irin ruwan, domin Allah ya halicci asalin jikin da ruwa. Waje Allah minal ma'i kullu shay'in hayy. To Allah ta'ala farkon tambaya da zai yi kafin ya tambaye ka na baka mulki, na baka 'ya'ya, na baka dukiya, na baka kaza, farko abin da zai tambaye mutum shine cewa ban baka lafiya ba, sannan ban baka ruwa ka sha ba. Wannan lafiyar da kake gani, akwai mutumin da yana da dukiya da za a amshi dukiyar gabaki ɗaya ya koma gidan haya. Yanzu ba gidaje gare shi ba, hawa suna zaune kyauta, ya koma gidan haya ya zamanto ya samu lafiya, wallahi yana so. Akwai wanda dukiyar ta samu amma ba yanda za a yi yayi wata 2 a ƙasar shi, ba zai yi wata 2 a garin shi ba. Yana ina? Ya tafi waje neman mi? Ba neman dukiya ba, neman lafiya. Amma sai gashi kai kana zaune, duk yanda yake ji cewa akwai kuɗi sai an je an kwantar da shi. Wani kuma yana rayuwa ne ma ba zai iya yin barci ba sai ya sha magani. Wani ba zai iya rayuwa ba sai ya sha magani. Kai sai Allah ta'ala ya baka lafiya. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ga mana cewa dan adam ya ribaci lafiyar shi kafin rashin lafiya ta zo. Don haka yan uwa masu daraja, wa'annan kaɗan ne daga cikin ni'imomi da yake wajibi a kanmu mu yi wa Allah ta'ala godiya a kai. Amma ni'imomin suna da yawa, domin Allah cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku yi ƙoƙarin ƙididdige ni'imomin da Allah ta'ala ya muku ba za ku iya ƙare su ba. Da haka in mutum ya zama mai godiya, Allah ta'ala sai ya kare ni'imar, sannan kuma Allah ta'ala ya haɓaka ta. Amma idan ɗan adam ya zama mai butulci, bai sanya ni'imar ba wurin godiya ga Allah, sai Allah ta'ala ya daidaita wannan ni'ima, sannan kuma ba wanda zai taya shi kuka ko damuwa ko alheri akan halin da ya shiga ciki, domin ya samu dama bai kula da ita ba. Allah ya baka damar da bai ba wani ba, kai ƙoƙari ka yi amfani da ita, sai Allah ta'ala ya haɓaka ta, Allah ya wanzar da ita, Allah ya sanya mata albarka. Amma idan mutum ya kishir haka, to kuma Allah ta'ala ya kiyaye, da wuya ƙarshe ya kyau. Ana ya kamata mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah mu sarki ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا